Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauran mu, barkamu da barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Suleiman Usman, Gazawa TV YouTube channel. Masu kallon mu da sauran mu, kamar da ka sani, a koda yaushe cikin wannan tasha ta mai albarka ta Gazawa TV muna zan kawo muku shirye-shiryen mu a kowane lokaci. Yau ma ina tare da wani maudu'i wanda nake so in tattauna a kansa, wani tsokaci da nake so in tattauna a kansa dangance da abin da ya faru a shekaran jiya ƙasar mu ta Nijar akan wannan malami Ali wanda ya hito ya da'awa, wanda sanin kowa na malami na babban malami wanda yana fitowa yana wa'azi da neman kwanciyar hankali a cikin ƙasar mu ta Nijar. Kasance ƙasar mu yanzu babu adalci, shugabannin ƙasashen mu da ba adalci ke gare su ba. Yanzu bawan Allah na a shekaran jiya kusa an kama shi an rufe shi. To wai ni shan hankalin da nake so yi nan dangance da wannan maudu'i, wannan kamu da an kai ma wannan bawan Allah. Wai shin ina malamanmu da ke cikin ƙasar mu ta Nijar? In su shugabannin namu babu adalci cikin zukatansu, babu ɗigon imani, babu ɗigon tausayi cikin zukatansu, wai ina malamanmu, ina talakanmu? Wanda sanin kowa na kowa ya san malamai su ne magada annaba, domin suna annabi ya bar ma kujerar da ya sauka daga samanta. Misali, akwai maluma gare mu a cikin ƙasar mu ta Nijar, amma suna ganin wa gaba ɗala ke faruwa a ce aka samu wanda ya tashi fito ya ce ya faɗi albarkacin baki da cikin wannan kamu da an kai wannan bawan Allah. Wannan zalunci ne. Ka duba gani, in ba ɗigon zalunci ba, yaushe za a ce a bayan Allah malamai yanzu kuma magada annaba su ake tayi masu faɗin gaskiya, masu faɗa mana ƙala Allahu ƙala Rasulullahi, su sun kaza abin kamu. Anani yanzu ƙasar mu ta Nijar ta zan sai a hankali, mulkin kama karya, mulkin danniya, gashi nan mulkin asara wanda mu ba mu san ko ina suka dosa ba wannan mulki da suke ba mutane shi. To wallahi su ji tsoron Allah, su sani ko su Fir'auna da sun kai mulki nasu, wanda su gadan-gadan sun nuna cewa su suna Ubangiji, suna Allah da kansu, yau ina shike? Shi ɗaya ma zai mana ishara bisa doron duniya. Ka yi mulki kawai irin na Fir'auna, wallahi baka shafa, saboda shi mulkin gada ka gani na aruna Allah na ara muku shi, kuma da ya ba ara muku shi ya ce muku na ku tashi ku yi tsaye ku yi adalci bisa ga mulkin da aka ba ku. Domin shi abu biyu na, duk lokacin da kaga Allah baka wata ɗaukaka ta wani mulki ko wani dukiya, to wallahi ɗaukakan nan da Allah ba ko dukiya nan, ka yi niyya ka yi ma musuluncin ka, ka yi ma addinin ka na musulunci aiki a kansa, kuma ka yi ma kanka aiki domin ka gina rayuwarka ta gobe kiyama. Wannan ƙalƙali na duniya ba bakin komi na ba, domin duk abin da ka tanada a nan cikin garin, a nan duniya nan zaka bare shi. Ƙyallen nan fari da ka sani, wanda shi ake sa ma mai kuɗi, shi ake sa ma talaka, ba ka huce shi. Sai aikin da ka aikata shi ɗaya za a haɗa ka da shi cikin rami abun ne. Yanzu in ba tsaban walakaici ba, tsaban cin amana, tsaban babu adalci ko ɗaya cikin ƙasashenmu. Manyan malaman wanda ke hitowa suna faɗa mana addinin Allah, kuma wasu sun kaza abin kamu, su ake fatauci ana biɗar su. To wai shi shin duniya ita Nijar ta game da su sosai da mu, sun sai da ƙasar na duka, sun kasa hitowa su gaya mana komai suke nufi. Sanin kowa na kowa ya san mulkin ga na farkon la zaɓen ka na an kai gwamnati, zaɓen ka na an kai. Talaka nan da ka raina suna sun kai ka wannan matsayi. Allah kai ka wannan matsayi da talaka nan dan su sun ka zaɓe ka da toka da mi shike da suna da ƙur'an suna da ƙur'un suna ka samu ka zo wannan mataki, wanda kuma radda aka zaɓe ka, da za a rantsar da kai, sai da kai ya rantsuwa da Allah ka ce za ka kare musu lafiyarsu, ka kare musu dukiyoyinsu, ka kare rayukansu. To yanzu ƙasar mu ta Nijar hali rayuwa ta zama wani ha'ula'i. Rayuwar mu gata nan ta za ana ta mun ɗauki ɗaiɗai nan a kashe 15 nan 10 nan 20, sai illa masha Allah. Hatta kai inda malaman ma masu fitowa su haɗi dan a kwatanta adalci, su yanzu su aka yi farauta ba a barin su. To inda ko kaga an kama malami kenan, kai ganin za ka ɗan har hula, ganin suka kai ba bakin komai kake ba, sibil. To su yi lokacin su ne, wallahi su yi lokaci yana tafe, wanda sanin kowa na mu karan kanin mu, mu matasan mu na Nijar, mu yi makanin mu adalci, da mu da iyayen mu da ke cikin ƙasar mu ta Nijar, mu yi makan mu adalci.
Wanga bawan Allah ya kamata a ce da an ka kama mu tashi tsayen daka, tsaye dare da rana, mu kai saƙo, mu kai kuka a gare mu kai in ma cunkoso za a yi a hito a nuna ɓacin rai a matsayin shi na malami, mu hito mu nuna ma duniya ɓacin rai. Sai an sako shi, sai an sako shi. In kashe ya suka yi su kashe mu gaba ɗaya masu ya taso ya ta wanda za a kashe a kashe. Amma babban bakin ciki kana gani kowa ya sha hannuwa ya shiru, kowa ya kama baki ne ya shiga harkokin gaba ne. Kenan kawai shi kowa tashi tafi shi, tunda shi na ya ja kai ne an kame shi. Haka mutanen mu suke dibi. To haka ake ce ma haɗin kai tsakani da Allah? Ina haɗin kai shi kenan ga babban malami wanda ga hodi qala Allah qala Rasulullah? Yau ne in dai akwai haɗin kai ga malaman mu na Nijar, ya kamata a ce ko su kansu su tashi su yi kwamiti bisa wanga maudu'a, su nuna ɓacin ransu da abin da gwamnati yawan gaba yi na ba. Domin gwamnatin ga talaka ga su sun ka zaɓe shi, su suka kashe wanga matsayi da shi. Iya mance da zo wannan rantsuwa da ya da wannan alƙawalala da ya mutane bai cika su ba har yanzu. To su ma suna da damar da za su yi nasu kwamiti, su malaman mu sai to su nuna ɓacin ransu. Amma ka dibi babban bakin ciki, yau kowa ya shiru, kowa ya ja baki ne, ya shiga harkokin gaba ɗaya. Da ku kuma matasan mu, kuma ina sha hankali a gare ku matasan mu Nijar, irin wanga abubuwa da ya faru shina ɗaya da harko wanda ya kamata a ce mu matasa mu na kamata mu tashi mu nuna ɓacin mu cikin tafiyar ga. Mu hito kwanmu da kwarkwata mu nuna ma duniya ɓacin ranmu, malamin ga sai an sako shi. Yanzu in ba dai rashin adalci ba, ƙarar gashi nan suna nuna mana. Yanzu ka diba ka gani, wai mulkin ga gashi na tarayya yau fiye da shekara 20 da wani abu Nijar ta shiga cikin wani hali. Daga shekara ta 2000 zoke yanzu, irin arzikin da Allah ya kai hore mana cikin ƙasar tamu ta Nijar, tsananin ba mu da shugabanni adalai yasa ga sunan muka ta wahala, kuma mun hukumi tarin matsaloli cikin waɗanda shekaru da suka wuce. Kuma an tashi kasafa sai a ce a cikin wani ci gaban da an ka samu cikin Nijar tun daga shekara ta 2000 zoke yanzu ya ruɓanya fiye da na baya, amma kuma tarin masibu, tarin jarabobi ga sunan kala-kala da fitintunu da suka yi mana yawa sun yi irin na bara ko na shekarun da suka huce na baya zan ce. Bayan Allah ga suna ana kashe farar hula, ikon ba a bari ba. Kawai sai ku kawo mana 'yan karnan masu jajayen kunnen ku zo ku cika mana cikin gari. Ikon gana asara, ikon Faransa wanda mu ga amfaninsa ba. Yau in suna da niyyar su taimaka mana, yau shekara nawa suke cikin ƙasar tamu ta Nijar? Shekara fiye da 20 suna ciki, har yanzu kuma kisan gilla aka yi, ɗauki daidai aka yi mana ya kasa ƙare har yanzu. To da Allah malamanmu, ina ja hankali a gare ku, wannan aikin kuna ku tashi ku kwamiti na gaugawa, ku nuna ɓacin ranku ga duniya, ku nuna ma gwamnati da cewa in nan ga gidan duniya ya fi ƙarfin ku, to har gobe kiwa bai fi ƙarfin Ubangiji ba. A can ne ranar a gurmantar da shi, a zuwa a tsaye da shi, a yi mishi shari'a akan abin da ya wakana bisa mulki ne. Wallahi da ku kuma matasan mu, kuma ina ƙara shawara zuwa a gare ku matasan mu, kuma ku tashi, ku tashi kuma ku yi kwamiti na gaugawa wanda ya kamata ku nuna ɓacin ranku cikin Nijar kan wannan bawan Allah a sako shi, domin wannan zalunci na. Wace magana ce huɗu da ba daidai ba? Daga yayi addu'a kawai da duk wanda ya ƙi kama Nijar kwanci hankali, Ubangiji Allah ya tona mai asiri, shi ƙasƙantar da su, shi kenan da abin ya zama matsala. Su 'yan ta'adda gama da ake ta kuwa ana ƙara 'yan ta'adda ga cikin suke, su suka ƙirƙire su 'yan siyasa ga su suka ƙirƙiri 'yan ta'adda ga. Tunda in gaskiya ne 'yan ta'adda ga ke zuwa suna ɓanna, ai duk wani harsashe in ka diba ganin da suke aiki da shi suke halbin mutane, ai shina da lamba, lamba ƙasa ko na wani ƙasa na ana iya gane. Ga gaskiya nan ƙarar ana gani, amma sai a yi ta kwana-kwana, ba a so a fito haza. Duk ɗan ta'addan da ya yi halbi da wani kartushe da an dibi wannan harsashi, ana iya gane harsashen ga na wace lamba ta, na wace ƙasa ta, lambar wace ƙasa ta. Kenan ma'ana an san su da suwa na tare da waɗanga 'yan ta'adda. To amma saboda su 'yan ta'adda suna cikin 'yan siyasa, shi sa wannan al'amari iya faru ba a ƙarƙara a nuna mutane gaskiya. Ni in ba Nijar ban taɓa ganin da za a ce in dai wata ɓanna ta abku, bincike ma an ce ana yin shi gaba da 'yan ta'adda ba tare da 'yan jaridu na ƙasa suna labari ba. Sai su sha bayan Allah nan ko ka 'yan ta'addan ga ko kama su an kai ma wani fanni har a zo a sake su ma 'yan ƙasa ba su labari ba sama an sake su ba. Dan nan za ka sani da lalle cewa su wanga ta'addanci da aka yi tare da su ne aka su da sa hannuwansu. Da sa hannuwansu. To ni shawara ta a gare ku 'yan ƙasar mu na Nijar, Da matasan wannan aiki namu na tsukuru wanda ya ƙawata mu tashi mu yi, mu ba da rayukanmu da jininmu akan wanga bawan Allah a samu a sako shi, domin ba gaskiya na ba. Zalunci ƙarar gashi nan muna gani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.